Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan Facebook. To sanin kowa dai Facebook yana ba mutane matsaloli da dama, kowane mutum yana da tashi irin matsala. Zaka ga wani matsalar shi ɓangaren mot de passe ɗin shi, an sace mishi mot de passe, taƙaice dai an yi mishi hacking ɗin Facebook ɗin shi, ko kuma a wani zaka kowane dai yana da tashi matsala daban. To insha Allahu wannan bidiyo zan nuna maka kowace irin matsala kake da ita, kowace irin matsala kake da ita, ko kuma ana turo maka da sako a ce sako baya shigowa cikin Messenger ɗinka ko kuma wani abu makamancin haka. Insha Allah cikin wannan bidiyo zan nuna muku wurin da zaka zo ka yi regilan komai da komai cikin sauƙi ba tare da ka samu wata matsala ba. Na farko abin da zaka yi shine zaka zo ka danna wannan Facebook. Za mu yi amfani da wannan Facebook yana wajen gwada waɗannan abubuwa. Misali, bayan ka shiga cikin Facebook ɗinka kamar yadda kuke gani gashi, to abin da zaka yi shine zaka danna wannan tambo guda uku, kana danna shi zai kaka cikin zaɓuɓɓuka kamar haka. Idan ka jawo ƙasa zaka ga wannan ɓangare gashi inda aka kai ƙara. Misali, idan kana da wata matsala zaka iya kai ƙara cewa ga matsalar ka ga sauransu. To waɗansu gaskiya ba su san ta yadda za su bi har yadda za su bi su kai ƙarar Facebook wani ya hau account ɗinsu, ko kuma a'a idan sun yi posting bai ta haya, ko kuma idan sun saka hotonsu mutane da yawa ba su gani, in wani abu dai ga yanan matsaloli daban-daban. Waɗansu ba su san yadda za su yi regulation ɗin shi ba, sannan kuma ba su san yadda za su ba Facebook damar cewa suna da wannan matsala su taimake su ɓangaren matsalar da suke da shi ba. Shine za ka shiga wajen taimako ɗin nan, kana shiga zai nuno maka wannan wuri. So idan kana lokaci zaka iya ka tsaya ka karanta, zai yi takaitaccen bayani kenan dangance da shi. Abin da yake nufi wannan ɓangare, idan kana da wata matsala ta gaggawa kawai kana jijjiga talho so biyu, to wannan matsala za su bi fi su gane mecece matsalar wadda take ta gaggawa kenan. Kana cikin ba ka da lokacin da za ka tsaya kai musu bayani, to su da kansu za su shiga cikin account ɗinka su yi verify su fahimci menene kike me ke faruwa cikin kwancin ka, ma'ana kenan kafin ka samu lokaci yi musu bayani. So idan zaka shine zaka shiga wannan ɓangare na ƙasa wajen da zaka ci gaba. To kana ganin wannan ɓangare duk wani abu da Facebook yake da shi kusan sun riga da sun kawo shi. Zaka ga ɓangaren profile ɗinka kana da matsala, ɓangaren duk dai wani ɓangaren kasuwanci, ɓangaren SMS misali, ɓangaren sakonninka, hotuna, bidiyo, talla, duk wani abu da ka san ka saka, security ɗinka, ɓangaren mot de passe kenan, ko kuma a'a wajen appel video bai yi, ko kuma appel simple bai yi ga ko kuma location, duk wani abu da ka san Facebook ya tanada, to dukkanin abubuwan ɗin sun riga da sun kawo su wuri guda. Za ka iya ka zo ka dibi wanda yake da matsalarka. Misali, a kaddara sai in ce ni matsala ta shine idan aka yi recherche ina ba a samu wani cikin Facebook, ko na faɗa mutum sunan kwanci ina na Facebook ko da ya biɗa to ba zai samu wani ba. Shine zan danna wannan ɓangare sai yi musu bayani. Za ka kai musu bayani wannan ɓangare, ka rubuta musu abin da an matsalar ka, bi ma'ana ka gane, za ka kai musu rubutu ka gaya musu matsalar da kake da ita, saboda matsala ba iri ɗaya ba ce, kowane yana da tashi. Sannan kuma idan baka san yadda za ka yi rubutun ba, ko kuma baka san yadda za ka shirin rubuta shi a Faransai ba ko kuma Ingilishi misali, shine za ka taɓa wannan alama. Kana taɓa wannan alama directement zai kai ka cikin wurin kake aje da hotunan ka. Shine za ka ɗauko musu, kai musu capture écran. Misali wannan matsala ita ce kake da ita, kawai za ka zo kai capture da écran kamar yadda kuke gani gashi haka. Bayan ka riga da ka capture da écran kamar haka, sai ka zo ka danna wannan alama, ka ɗauko wannan capture da ka yi wurin da kake da matsala, sai ka tura musu. Suna diba su za su fahimci iya matsalar da kake da ita kenan. To haka za ka bi kowa duk wani abu da yake ɓangaren mot de passe ɗinka aka sace maka, ko kuma ka manta mot de passe ɗinka da sauransu, ga yanan ta wannan ɓangare za ka bi su buɗe maka shi cikin sauƙi, kuma su yi maka tambayoyin da ya kamata su yi maka su don su tabbatar da cewa Facebook ɗinka ne ba na wani ba ne ba kake ƙoƙarin shiga. Misali kenan. Sannan kuma idan ka duba duk wannan ɓangare baka ga matsalar da ke damun ka ba, sai ka jawo wannan ɓangare na ƙasa, wannan ɓangare na ƙasa da kuke na, sai ka danna shi. Sannan kuma za su baka dama sai ka rubuta matsalar da kake da ita wadda baka gani ba cikin wancan layi.
Bai ma'ana idan da matsalar ka cikin wannan ɓangare, to ba za ka zo ka rubuta ta wannan ɓangare na ƙasa ba, kawai za ka zo ka dibi ɓangaren da kake da matsala. Idan appel ne, za ka shiga wajen appel directement, sannan kai musu bayani. Ba su da buƙatar kenan sai sun san menene, ba ka da buƙatar sai ka bayanin wani abubuwa. Amma idan baka ga matsalar ka babu ta cikin wannan list, shine za ka zo wannan ɓangare, ka zo ka danna, sai ka yi musu bayanin cewa ga matsalar da take damun ka. Su kuma insha Allahu cikin gaggawa za su diba ko an sace maka account ɗinka ko wani abu. Na san dai majority mutane mafi yawanci wannan matsala ce take damun su. Zaka ga mutum yana amfani da Facebook ɗin shi, zaka ga gaba ɗaya an canza mishi hoto da profile ɗin shi, ko kuma wani suna, ko kuma ana posting waɗansu abubuwa ciki yadda ba kai kai yi su ba da dai sauransu insha Allah. Idan wannan shine farkon zuwan ku cikin wannan YouTube channel, muna da ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum.